Allah zai saka wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri akan cika alkawari, ajrahum, sakamakon su, bi ahsani ma kanu, da mafificin abin da suka kasance suna aikatawa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wanda dai ya aikata kyakkyawa min zakarin auƙunsa, mace ne ko namiji, wa huwa muminin, kuma yana cikin halin imani, domin komai kyan aikin kan ba imani Allah ba zai karɓi aikinka ba, sai da imani. Saboda aka rashin imani shine babban musiba. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai kyau. Wato ainihin aka ce wai rayuwa mai kyau shine shiga aljanna. Wala najziyannahum ajrahum, za mu sakanta musu da ainihin sakamako bi ahsani, da mafi kyan ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Idan ka karanta Alƙur'ani, fasta'iz, wato in za ka karanta nemi tsarin Ubangiji, mina shaitanin rajim, daga shaidan wanda yake abin la'anta. To.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Shaidan ba shi da wani tasalluɗi, wato ko ƙarfi ga waɗanda suka yi imani kuma suke dogara ga Ubangijinsu. Shaidan ba shi da ƙarfi a kansu. Na'am.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Wato ainihin ƙarfinsa yana nan akan waɗanda suke bin sa ko kuma suke abotarsa. Wallazina hum, su ne waɗannan mushrikuna suke tarayya bihi da shi a cikin wato ayyukan saɓo. To.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Idan muka canja aya muka kawo wata, wato muka yi nashinta ka shafe ta, ko bilafziha hukumiha ko kuma hukumiha kurin, wato ainihin wallahu a'lam bima yunazzil, Allah shi ya fi kowa sanin abin da yake saukarwa. Amma duk da haka yan kankan ba kafiran Makka sai ka ji sun ce innama anta muftarin, wai kai mai kirkire ne, ka faɗi wannan sannan daga baya ka faɗi wannan. Bal aksaruhum la ya'lamun, bari wannan zance kai ba mai kirkire ba ne, amma su yawancinsu ne ba su san komai na hakika Alkur'ani ba, ko kuma ba su san fa'idar wato annashu, shafe wata aya a kawo wata aya maimakon ta ba. To.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Ce ne ainihin nazzalahu ruhul qudusi, ruhu mai tsarki shine mala'ika Jibril ya saukar da shi gare ka min rabbik, daga Ubangijinka, bil haƙƙi, ai da gaskiya, dan ya tabbatar da allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wato akan imaninsu, kuma ya zama musu shiriya, ya zama kuma bushira, abin mai farantawan ciki ne lil muslimina, ga ainihin musulmi. Na'am.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
To, wato ainihin Ubangiji ya ce, walaƙad na'lamu annahum yaqulun, mun san cewa su suna cewa innama yu'allimuhu basharun, Wai wani mutum ne ke koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wani wanda ake ce da shi Kainu Nasrani, ya kasance yana shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji sun ce wai ai, sai su ce wai ai shine yake koya wa annabi alqur'ani. To lisanu allazina yulhiduna ilaihi, wato harshen wanda suke karkata suke cewa shi yake koya wa annabi, a jami'un, ai harshen baubawa ne. Wa hadha, shi ko wannan alqur'ani, lisanun arabiyyun, harshe ne na larabci, mubinin, kuma a larabcin na sarari, na kuro-kuro, ba na ɓoye ba. To innal ladzina la yu'minuna bi ayatillah. To muje wa baka kaka.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
Hakika waɗanda ba sa yin imani da ayoyin Allah, la yahdihimullah, Allah ba zai shiryar da su ba, walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Na'am.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Ba wanda yake ƙirƙirar ƙarya sai waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, waɗannan su ne maƙaryata, wato ainihin tantagarya ta su. Na'am.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
To, Allah Maɗaukaki ya ce, man kafara billah, duk wanda ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan ya yi imani, kafircin nan da baki ne, wanda wata kalma ya faɗa ko wani lafazi ya faɗa, wato na itikadi, ko kuma wani aiki ya yi kamar masu jefa alkur'ani a cikin najasa, ice illa man ukriha, in dai ba tilasta mutum aka yi da ba shi tsoron za a kashe shi ba, ya faɗi wata kalma ko ya yi wani abu, wa qalbuhu mutma'innun, zuciya ta tana mai nutse, wato ainihin ina jin haushin dan me ma aka tilasta shi. To waɗannan babu komai ko da sun yi mummunan wata kalma, kamar yadda ya hassala ga yawancin wato sahabbai. An ce lokacin da Abu Jahil da Abu Lahab da Asim Wa'il da shauran manya-manyan Ƙuraishawa dai suka tafi wajen Zalim, wato wai za su taya shi bikin gunkinsa Buwana, bikin Buwana. To da can ɗansa, wato abin nan, ‘ya'yansa biyu ne duk suka shiga cikin Islama, shi Zalim mutuwa ya bai musulunta ba. To ‘ya'yan nan, ɗansa guda ɗaya ana ce da shi Addi ibn Zalim, ya musulunta. Sai kuma ɗaya shi kuma na mance sunansa, shi ƙanin Addin ne. To Addi ɗin shi ne ya je ya tsaya ya hau kan wani dutse ya riƙa cewa la ilaha illallah. Kafiran Makka suka zo suka yi masa duka, kuma suka kamo shi suka kai shi wajen ubansa, wanda shi ma ba musulmi ba ne, suka ce ga irin cin mutuncin da wannan yake mana. To shi ne ya sa aka tsare shi. To da kuma amma daga baya da yake tsakanin ɗa da mahaifi ya gan shi yana cikin wahala, shi yasa aka yi masa kayan ado, aka yi masa menene, aka yi masa menene, aka ba shi abinci, ya ce ku je ku ba shi tufa, ku ba shi abinci. To ran da su waɗannan shugabannin Ƙuraishawa suka zo za su yi masa murnar bikin Buwana, sai ya ce wai shi wannan ɗa nasa da ya musulunta shi zai fara tsayawa a gaban baƙinsa, yawa wato sunkuyawa Buwana, ya ce a'alu Buwana, a'alu Buwana, haka ake cewa.
To an shirya masa, ya ci ado, ya abun nan, uban ya ce sai ya yi. To yana cikin tafiya kafin ya je wurin Buwana, sai wannan nasa addi sai ya shigo, sai ya ga zai jirkita addininsa. Yadda kama ce kai a gaban Quraisha da uban, sai ce gunkin zaka sunkuya, gunkin banza, gunkin wofi, kar ka sunkuya, ba za ka sunkuya masa ba. Uban ya fusata, ya tashi a fusace, ya ɗauko goron mashi ya doshe shi, wai zai ɗirka masa. Ya yi haka ya ɗaga, sai ya faɗi kyam, sai ya mutu, sai ya mutu, sai ya mutu. Haka aka yi. To shi ne Ubangiji ya ce, to wanda wato ainihin ko da ya yi wani lafzi dole an ce sai an kashi, kamar yawancin sahabbai na san Ammar ibn Yasir ma haka aka yi masa, ya zo wajen ma'aiki yana kuka, annabi ce da shi ba komai. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana cike da imani, to ba komai. Walakin sai dai man sharaha bil kufri sadran, wanda ya buɗe kirjinsa da niyya ta dan ya kafirta, fa alaihim ghadabun min Allah, waɗannan suna tare da fushin Ubangiji, ko fushin Allah yana nan akan kansu, walahum azabun azim, kuma azaba babba ta tabbata gare su. To.
ذلك بأنهم مستحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Wancanan ka saboda ainihin sun so rayuwar duniya sun fifita ta alal akhirah, a bisa rayuwar lahira. Wa anna Allah, kuma saboda Ubangiji, la yahdil qaumal kafirin, baya shirya mutanen da suke kafirai. Na'am.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Na'am. Waɗannan su ne waɗanda Ubangiji wato ainihin yayyimki a kan zuciya ta su ba ta ji, wasam'ihim ya toshe kunnuwansu su ma ba sa ji, wa absarihim ba sa gani, wa ula'ika waɗannan humul ghafiluna, su ne rafkanannu waɗanda ba su san komai ba. Na'am.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Babu shakka waɗannan su ne taɓaɓɓu fil akhirati, a cikin lahira. To.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Sannan yanda al'amarin Ubangijinka yake ga waɗanda suka yi ƙaura suka koma Madina bayan an fitine su, an sa sun yi kalmomin kafirci, to bayan wannan hakika Ubangijinka min ba'diha, bayan fitina ta su da aka yi a cikin addinin su, to mai yawan gafara ne gare su kuma mai rahama ne gare su. Wannan kalmomi da aka sa su kai bai cuce su da komai ba. Na.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفي كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Subhanallahi. Ranar da kowace rai za ta zo tana jayayya an nafsiha, a buran kan kanta, ranar kiyama tana cewa ban yi ba. Watuwaffa kullu nafsin, kuma za a cika kowace rai sakamakon ma amilat, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. Ubangiji ce bayina ba za a tauye su da komai ba. Na'am.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة فكبرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Ubangiji ya bayyana misalin wata alƙarya, ita ce Makka, ta kasance amintacciya, ba a kai mata hari, nitsatsiya, ba ta buƙata, wa la yahtaji ila al-intiqali anha, wato ba man ne yake buƙata ya fita ya batta. Ya ti harizquha ragadan, arzikinta yana zuwa mata yalwatacce daga kowane wuri, amma sai ta kafirce wa ni'imomin Ubangiji, ta ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗanɗana mata wato tsananin yunwa, ko kuma wato ya ɗanɗana mata tsananin fari har aka kai shekara 7, wal khawfi, da tsoro, bima kanu, wannan wato an musu haka ne wato bima kanu yasna'una, da abin da suka kasance suna aikatawa.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, amma ba su yadda da magana tasa ba, saboda haka azabar yunwa da tsoro ta kama su, wa hum zalimuna, su suna cikin halin zalunci. Na'am.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Ku ci ko muminai daga halalin abin da Allah ya arzuta ku, wato ɗayyiban tsarkakakke, ku gode wa ni'imar Allah idan kun kasance shi kuke bautawa ba wani ba. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Dahir an haramta muku mataccen abu mushe, an haramta muku dama jini, an haramta cin naman alade, an haramta ku ci abin da aka yanka shi da sunan wani ba na Allah ba. Famanin ɗurra, amma wanda ya bukaci cin mushe saboda tsananin yunwa, gaira bakin, ba tafiya ya yi don wani zalunci ba, wala adin, ba tafiya ya yi don wata ta'adda ba, to in ya ci dan larura fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. To.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذبا أهذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Kada ka ce ko kada ku ce lima tasifu alsinatukum, ga abubuwan da harshen ku sake sifanta, ku sifanta alkaziba, abin da yake ƙarya, ku ce wannan halal ne, wannan haram ne, alhali ba Allah ne ya sanya shi haram ɗin ba, ba Allah ne ya sanya shi haramun ɗin ba. Litabtaru ala Allah alkaziba, dan ku ƙirƙiri ƙarya ku dangana ta ga Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allah alkazib, waɗanda suke danganta ƙarya ga Ubangiji, la yuflihun, waɗannan har abada ba za su rabbauta ba. Na'am.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Amfanin duniya za su samu ƙanƙani, kuma azaba mai tsananin raɗaɗi a lahira ta tabbata gare su. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Haramna ma qassasna alaika, mun haramta abin da muka gaya maka ƙissarsa, wato da can mun haramta shi a bisa waɗanda suka riƙe addinin Yahudanci. Wato ainihin Allah ya ce ma zalamnahum, ba mu tauye su ba ko kuma ba mu haramta musu wannan ba dan wato ainihin haka kurin, walakin kanu anfusahum, sai dai sun kasance kawunan su yazlimuna, suke zalunta, birtikabil ma'asi, Da ainihin hayayen sabo almujibati, wacce za ta wajabta lizalika ka haramta musu abin da yake halali gare su. To.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Sannan yanda al'amarin Ubangijinka yake ga waɗanda suka aikata mummuna bijihalatin da jahilci, sannan suka tuba bayan sun yi hakan, wa aslahu, suka kyautata ayyuka, to inna rabbaka, hakika Ubangijinka, min ba'diha, bayan wannan aikin jahilcin, wato suka tuba, la ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne. Na'am.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
To ku tsaya ku ji lambobin Annabi Ibrahim a wurin Allah.
ولم يكن من المشركين.
Za ku ji lambobin girma. Inna Ibrahima, hakika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kana ummatan, ya kasance jagora ne abun koyi da shi, ƙanitan, mai biyayya ga Ubangiji, hanifan, mai karkata zuwa addini madaidaici. To gashi nan dai ina zuwa. Walam yakun minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Ko da mushrikai suke cewa ai addinin mu addinin Annabi Ibrahim ne, a'a, Annabi Ibrahim ai bai shirka ba. To.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهديه إلى صراط مستقيم.
Shakiran, wata lamba ce, Annabi Ibrahim mai yawan godiya ne, li'an umihi, ga ainihin ni'umomin Ubangijinsa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi. Ku dinga jin lambobin girma. Wa hadahu, Allah ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. To.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Mun ba shi fi duniya, a gidan duniya, hasanatan, kyakkyawa, shine kowa ya yabe shi. Wa innahu, hakika shi Annabi Ibrahim, fil ahirati, a gidan lahira, lamina salihin, yana daga cikin bayi na gargaru wa abota darajoji maɗaukaka. To.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Sannan muka yi maka wahayin ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, makarkaci aburan duk addinin da ba na daidai ba. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin wato mushrikai ba. Wannan an maimaita shi ne dan ai raddi a bisa riya wannan ta Yahudu da Nasara, annahum ala dini, cewa su suna kan addininsa. To.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
An sanya wato ainihin asabtu, ranar Asabar, alallazi na ikhtalafu fi, ga waɗanda suka yi saɓani a cikinsa. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum, hakika Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu ranar kiyama a cikin abin da suka kasance suna sassaɓawa.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka, shine addinin Allah, bil hikmati, da hikima na wa'azi da Alƙur'ani, wal mau'izatil hasanati, da wa'azi mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan, Kai jayayya da su da abin da yake wato ainihin a shine yafi, kamar kira zuwa Allah da bayanin ainihin ayoyinsa, ko kuma kira da bayanin hujjoji da aka samu daga Ubangiji. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka shine yafi kowa sani biman dalla an sabile, ga wanda ya ɓace a bulan hanya tasa, wa huwa a'lamu, shi yafi kowa sani, bil muhtadina, da waɗanda suke shiryayyu. Na'am.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
To.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Idan kun yi aƙuba, ramuwar aƙuba, to ku yi da kwatankwacin abin da aka yi muku, an mare ka sau ɗaya, yi mari ɗaya. In zage ka sau ɗaya, yi zagi ɗaya. Amma ba ci aka yi sai lallai ka yi marin ko ka yi zagin ba, a'a. Wala in sabartum, da ma za ku haƙura ku bar sakayyar, lahuwa khairun lissabirin, wannan shine ya fi alheri ga masu haƙuri. To.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Allahu akbar.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Allahu akbar.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wasbir, kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah, haƙurinka ba zai kasance ba sai da taufiƙin Allah, sai Allah ya maka katari. Wala tahzan alaihim, kada kai baƙin ciki akan kafircin kafirai. Wala taku fi dhiqin, kada ka zama a cikin kuntata, mimma yamkuruna, daga abin da suke kulle kullen makirci. Inna Allah, hakika taimakon Ubangiji, ma allazina taqaw, yana nan tare da waɗanda suka ji tsoron shirka da sabo, wallazina hum muhsinun, waɗanda suke masu kyakkyawan aiki.
Allah ya saka ma da alheri dan kashi gummati.
Shi ne da kyar na kai, da kyar na kai ya fi da kyar aka kama.
Akaramakallahu, ga wani yaro ya rubuto takarda, yana cewa tambaya daga Muhammadu Sani Awwalu Tela, tsangayar Masaru. Wato abin da yake tambaya, yana cewa maganar haƙan kabari. Wato ya gaisuwa ga malam, na taƙaita ne saboda a yi sauri a abin nan. Yana so a yi bayani akan maganar haƙan kabari. Wasu suna cewa babu nasi akan cewar a raba ƙasar gabar da ta yamma. To wannan shine abin da yake so a yi masa bayani a karamakallahu.
Ito dama ai ba ci aka yi akwai nassi da aka ce a raba ƙasar gabar da ta yamma daga cikin Alkur'ani ba.
Na'am.
Amma malamai sun ce abin da yasa ake raba ƙasar gabas da ta yamma.
Na'am.
Wannan ta yamma ita ce wato ainihin wacce ya rayu aka ita ce ake, wacce ce mai yawan ne, ta gabas ce ko Ba.
Ta yamma? Ita ce mai yawa.
Yawa, ita ce mai yawa. Wannan kuwa ta gabas, wato ita bata babu ulfa, ba sabo tsakaninsa da ta gabas, don ita tana ƙarƙashin ƙasa. Wannan ta yamma akwai sabo tsakaninsa da ita, akan ta ya rayu.
Na'am.
To saboda wannan ulfar ake fara zuba masa ita.
Na'am.
Wato don akwai sabo, ko yaushe sabo yakan yi amfani.
Na'am.
To saboda haka ake fara zuba ta a kansa, don ita ya saba a kanta ya rayu, sannan a zubo ta gabas.
Na'am.
Wannan shine hujja, amma ba ci aka yi wajibi ba ne.
Na'am.
Amma dai hakan shi ya fi.
Na'am. Na'am. To wannan kuma tambaya ta biyu, wani yaro ne shi ma, wani mutum ne shi ma dai daga ainihin can ɓangare ɗaya ne. Tambaya daga ainihin Lawan Kaita, wato tsangayar anguwar Maina, zuwa ga malam da fatan Yadda yake tafiyar da karatunsa. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin summa amin.